Ana ta tsallan baɗake kan dokar zaɓe, wanda kuma mafi rinjayen ɗan yatsan nuni yake kan majalisa ta Najeriya. Domin a halin da ake ciki yanzu, ganin baiki ya koma kacokan kan majalisar.
Haka ne.
Na cewar tana jan kafa wajen yi wa dokar zaɓe tsifar da ya dace da kuma da tazar da take buƙata a kai ga rantsar da ita domin amfani da ita a zaɓe da ke tafe na shekarar 2027. Waɗannan batutuwa sun daɗe suna ɗaukar hankali. To amma kuma na ji shugaban majalisar dattijai, Sanata Godswill Akpabio, yana bayanin cewar to ku 'yan Najeriya, ku wuta ciki gare ku, ba ku san yadda harkar sha'anin tafiyar da majalisa yake ba. Wannan abubuwa suna da dokokinsu, suna da ka'idoji da ita majalisa sai ta bi. Sai an yi karatu, an samu waɗanda suka goyi bayan motion, ƙuduri da aka gabatar, an samu ko waɗanda suka ki amincewa da lamirin ƙudurin da aka gabatar, sai kuma a wasafta a gani to suwa yake da rinjaye, sannan a kai ga amincewa da wannan ƙuduri, kana kuma a zartar da shi. To ku ba 'yan nan haka ba ne, don haka ba ku san yadda salon karatun ike ba, shi yasa kuke saurin tuhumar majalisa da ƙin yin abin da ya dace. To amma kuma wasu sai suke cewa to a'a, ai in babu rami mai kawo zancen rami, sanata? Ai abin nan kamata a ce an yi shi a buɗe. 'Yan Najeriya suna da hakkin su san me ake ciki game da ita wannan dokar zaɓe, saboda a cikinta akwai sadarar da za ta gadarwa da masu dangwala kwanciyar rai na cewar abin da suka zaɓa shi aka ba su.
Kwarai da gaske.
Musamman batun nan na isar da sakamakon zaɓe Nan take ta yanar gizo.
nan take ta yanar gizo. Kwarai da gaske, yana da muhimmanci. Haka ne. Yana da muhimmanci. Kuma ni abin da yake bani mamaki ni, wai tambayar ma da nake wa kaina, wai yaushe ne za mu tsarkake tsarin demokradiyyar mu da za ta cire zargi da kuma faduwar gaban cewa tafiya ce wadda in an dawwama akan tsarin da ake tafiya ba za mu kai ga gaci na
To in ƙara maka wata tambaya.
Ƙara.
Ce ka haɗa gaba ɗaya ka ba mu ansa. To wai shin idan 'yan Najeriya masu wakilai a majalisu na wakilai da na dokoki ba su da yaƙinin wakilansu, ba su da tabbas akan wakilansu, to wai da suwa za su yi tabbas?
na jama'a To ni ma abin da ban gane ba kenan. Saboda kuma me yake kawo irin wannan abu? Abin da yake kawo irin waɗannan matsalolin, mutane suke wato rasa yaƙini akan wakilan al'ummarsu. Tsarin demokradiyya ne da aka ɗauko shi akan rashin cika alƙawura tun daga lokacin da aka fara demokradiyya a jamhuriya ta huɗu. Saboda in kika duba, mun sha bitar lokuta da yawa da aka samu irin wannan abun na demokradiyya. Mun yi jamhuriya ta ɗaya, mun yi jamhuriya ta biyu, mun yi jamhuriya ta uku, amma ba a taɓa samun lokacin da demokradiyya take fuskantar mahangurba ba kamar jamhuriya ta huɗu. Saboda na farko ma dai, ai daga lokacin da aka ce alƙawuran da ake ɗauka
a lokacin da ake ganin aka demokaradiyya ta miƙe
ta kan kama, to matsalar da ake samu, a ina ake kwana wajen cika alƙawuran nan? Duk ɗan ƙasa da ka tambaye shi alƙawarin da wani mai neman wato kusan izini ko kuma yake neman goyon bayan, wato abubuwan da muke kalla a nan shine tsarin yadda aka biyo ake gudanar da demokradiyya a yanzu. Kuma ba wani abu ba ne, one way traffic ne, inda an tsaya an duba hanya ce dodar guda ɗaya. Su wakilan al'umma ya kamata zuciyarsu ta dawwama akan cewa bukatun ƙasa ne a zuciyoyinsu, abin da ake kira national interest a demokradiyya, wanda duk abubuwan da ake yi da wainar da ake toyawa da 100% kuma bai kai 100% ba, 80% ma zan ce, a ce an ɗora abin akan tabbatar da buƙatar ƙasa. Su kansu alƙawuran da ake wa mutane. Jiya na gabatar da wata makala a Mumbai ta wata ƙungiya da ta kira mu mu gabatar da kasida A inda wani bayan mun gama da aka gabatar da ni, naga dodon mutane suna ta zuwa kamar can aka gaba ba shi can zai raba zakka. Kowa towa yake so yake gaba bai gaisa. Sai ɗaya mun tambaya, ya ce wai yaushe za mu yi ƙaura daga yawan alƙawuran da ake samu na kullum mu idan ɗan siyasa hau kan duro ko ya hau mambari zai ce ai mana titi, ai mana wane ne. Ya ce yaushe za mu yi ƙaura da maganar ruwa, da maganar hanya, da maganar titi, da maganar kula da lafiya? Sai na ce watakila sai kun yi amfani da ikonku da kuma irin gatan da tsarin mulki ya yi muku na amfani da ƙuri'unku wajen duba cancantar waɗanda za ku zaɓa a kowane mataki na siyasa ya zama wakilinku, tun daga kan shugaban ƙasa har abin da ya ƙasa. Da sai ba ku da wata hanya wadda tsarin mulki ya ba ku wannan damar na halak malak ɗinku ne ku zaɓi wanda kuke so. Ya ce a baba, na yi tunani, na yadda na gamsu. To abubuwan da suke faruwa, duk waɗannan maganganun batun gyaran zaɓen nan, idan kika duba, in muka koma tun lokacin marigayi Alhaji Umar Musa Yar'adua, kuma zan tuna da shi akan wani adalci da yawa kanshi lokacin da aka zaɓe shi, ya ce ko ni da aka zaɓe ni na yadda akwai kurakurai da aka tabka wanda ba haka ya kamata abu tsarin ba, da fatan kuma za a ɗauki matakai na yin gyaran dokar zaɓe. To Allah bai masa tsaure ba, sai aka yanke rayuwarsa lokacin da ya gama zamansa a doron ƙasa. To in aka tsaya aka duba, za a ga cewa mu yanzu ma maganar da muke, babban abin da ya fi damun masu riƙe da madafin iko, a ina mafitar su take a shekara ta 2027 an zo zaɓen?
To an zo daidai gabar da ya kamata a ce an riga da an wuce ta kafin a zo. Misali, samun yaƙini da kwanciyar rai. Lokacin zaɓen nan ƙara ƙuratowa yake.
Kwarai da gaske.
Kuma 'yan Najeriya sun zuba idanu, jira suke yi su ga da wacce za a zo, suwaye za su zo da ita, yaya kuma za ta kaya. Kuma idan irin waɗannan cankula-cankulatan suna ta bayyanuwa, ba ka ganin hakan zai kashe wa 'yan Najeriya karsashi? Misali, wani lokacin zaka ji sarewan mutane ta kai har suna faɗin cewar to mu zaɓen nan ma batun da ma dai haka ne, to mu mun haƙura.
A to ai wannan maganar da ake yi, ai maganar wai sarewa daga masu jefa ƙuri'a, ai wannan wani tsohuwar magana ce, tunda mu da muke bibiyar al'umma mukan ji ra'ayoyinsu mabambanta da yawa. Yanzu din ma akwai wanda yake ganin cewa ba canza zane za ta yi ba. Da yawa ma wasu sun yi losing ɗin confidence akan tsarin yadda abubuwan za su tafi tun kafin lokacin zaɓen ya zo. Saboda yanzu maganar sidiran nan ta yadda za a riƙa aika sakamakon zaɓen kwata-kwana ta yanar gizo yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma zai rage dukkan wata kuskunda a yanayin yadda ake gudanar da zaɓe. Yanzu kowane polling station idan kika duba lokacin zaɓe ta wayar ka ta hannu, a nan cikin birnin Kano yanzu muna da metropolitan local government waɗanda suka hada da irin su Fage, irin su Gwale, irin su Nasarawa, irin su Dala, irin su ina ne, wajen guda 10 misali. A mazaɓar da kake, kana duba wayarka Android ɗin nan, sakamakon zaɓen da aka yi a Ungogo kana da shi, sakamakon zaɓen da aka yi a Dawakin Tofa kana da shi, sakamakon zaɓen da aka yi a Tofa da Rimin Gado da ina ne da Kiru da sauransu, a duk ƙananan hukumi 44 ɗin nan kwata kana da shi. To daga lokacin da aka ce a shafe wannan sidira da ta ba da wannan damar, to ai wannan shine zai kirkiri zargi da nuna accusing fingers, yatsun nuni na zargin akan cewa kitso ake so a yi, amma ba fitar da kwarkwata daga kan ita mai gashin ba. Saboda haka in aka tsaya aka duba, ni abin da nake kallo abu guda masu riƙe da madafin iko da sunan mulkin siyasa ya kamata su yi, in dai ba a tabbatar da adalci wajen yin abin da ya kamata a yi, wanda ya samu nasara a bashi nasara, wanda bai samu ba ya haƙuri, a kuma tabbatar da cewa an yi abin yadda ya kamata a yi. Kuma abin da yake bani mamaki, ni kullum ina kallon Najeriya a matsayin ƙasa mai kima, saboda a cikin Afirka ta yi fice, kuma matsayi na ci gaban da muka kai a fannoni daban-daban mun wuce a ce mun ci bayan. Amma abin da yake kama da mun ci bayan, sai ki ga yar karamar ƙasa wadda sai ka raba Najeriya gida biyar zaka ɗauke ta guda ɗaya, sai abin da mu ba mu taɓa yin shi a duniya. Yanzu dubu zaɓen da aka yi a Ghana da su John Muhammad Dramani Mahama da aka yi, in kika duba yadda aka yi wannan zaɓen, zaki ga a Ghana a lokacin da aka yi zaɓen ba kafa dokar ta bacin hana fita ba, ko abin da ke kira curfew.
To in ce ko kaji.
Sannan kuma abin da ya bani sha'awa na kalli Akwai ɓangaren hamayya, amma sai ki ga mutum ya je rumfar zaɓe, bai shiga wani jami'in tsaro ba, ko jami'an tsaro sun zagaye akwatin, an zare akwatin idanu.
Kuma akwai ɓangaren hamayya, ba wai babu.
Kaman gaske sai ki ga babu ɗaya, sai mutum ya zo sai a bashi ballot paper ɗinsa, sai ya dangwala a abin da yake so, sai ya jefa a cikin akwatinsa. Da ka bi shi tiriyan tiriyan, sai ka gan shi a cikin kasuwa yana sana'arsa. Kiyashi ba Ba to wannan ai ita ce take nuna tsari na wayewa, level na sophistication na wayewa a demokradiyya.
Ba gara bin zago.
Amma mu yanzu a nan Najeriya, idan kika duba, lokuta uku sukan samu na tsoro. Na farko, da lokacin zaɓe ya matsa, da Kafin zaɓe, lokacin zaɓe, bayan zaɓe.
Kafin zaɓe. Da bayan
Wannan lokuta guda uku sukan sa mana tsoro a cikin zuciyarmu. Yanzu mass defection nan da ake na canjin sheka, duk wanda ya canjin sheka daga gwamna kama gwamnoni kama sanatoci kama wane ne, lokacin da ya canja sheka daga jam'iyya A zuwa jam'iyya B, kafin ya ɗauki wannan matakin ya yi kira ko ya nemi majalisi da zauren tattaunawa da mazaɓinsa cewa zan canza sheka saboda ina nema muku mafita. In ma wani canza sheka aka zo ana accusing ɗinsa, ana cewa ai bai kyauta ba ko yayi
To su suka siya masa fam 'yan mazaɓin, ba shi ya siya wa kansa da kansa ba.
To amma abin da
Kaga na me zai shawara da su?
Eh, a'a, da dole to ai da sunan su da basar su ka saya. Ai ba za ka, kamar yadda kika faɗa da su, aljanu ne za su zaɓe ka, ba mutane ba. Saboda haka za ki ga magoya bayansa za su bujiro da an yi wannan magana, kana kalubalantar wannan matakin da aka ɗauka, sai ka ga ɗaya daga cikin magoya baya waɗanda suke amfana daga irin kusancin da suke da su, sai ka ji mutum ya ce, "To kai wannan ban da abinka, mutumin da yake neman mafita ya za a ba zai canji jam'iyya ba?" Ban ji wanda ya buɗe baki bai ce mutumin da yake nema al'ummarsa mafita ya za a yi ba zai ɗauki wannan mataki ba. To kin ga tun daga nan an samu lauje a cikin naɗi.
Cikin makon da ya gabata an kasance cikin taraddadi da kuma alhini, musamman game da abubuwan da suka faru na matsalar tsaro a ƙasar nan. Abubuwan da suka faru na ta'addancin da aka kaddamar a jihar Kwara, wanda ya sanadiyar mutuwar gwamman mutane.
Subhanallah.
Ya tashi hankalin 'yan Najeriya matuƙa gaya, wanda kuma ake kallon wannan al'amari da ya faru ta fuskoki daban-daban.
Haka ne.
To kuma ba ƙare wannan ba, sai aka kuma tashi da wani ibtila'i kuma mawa. Misali, ibtila'in da aka tashi da shi a jiya Lahadi a nan jihar Kano na haɗarin mota. Da fari muna idar da ta'aziyya ga iyalai, 'yan uwa da waɗannan al'amura suka shafa daga can jihar Kwaran da kuma wanda ya faru a nan jihar Kano da sauran gurare. Dukkanin waɗannan abubuwan da suka faru, abin Allah ya kiyaye, Allah ya kare. Amma tunda mai aukuwa ta auku, Babu yadda za a yi.
babu yadda za a yi. Kwarai da gaske.
Me ake taunawa game da waɗannan abubuwan? Rigakafi da za ta yi maganin su, ko kuma shan magani bayan abu ya auku kada a maimaita?
To idan muka fara da batun ibtila'in hadarin mota da aka yi a hanyar Gujungu, labari ne wanda ya kara da kafofin yada labari ko ne a jaridar mu ta Blueprint, shine yana ɗaya daga cikin manyan labaran da suka fito a shafin jarida na farko, duk wanda ya duba zai gani, wanda aka samu ibtila'in rasuwar rayuka fiye da 30. Kuma duk daga ƙarshe labari da ya fito daga hukumomi, abin ya faru ne akan abin da aka kira reckless driving, wato tukin ganganci. Kuma galibi da yawa idan kika duba, ni nakan yi mamaki, wato a ƙasashe da yawa na duniya, wato Najeriya na ɗaya daga cikin ƙasashe na kan gaba wanda mota take sanadiyar rayukan bani adam.
Sosai.
Kwarai da gaske, dan akwai wata jarida da ake buga a Amurka ko mujalla wadda take da alaka da harkokin sufuri, a inda suka saki wata ƙididdiga ba ma tun yanzu ba, shekarun baya, ina gana karanta wannan aƙida fiye da shekaru 10 da suka wuce.
Kasida ko?
Te kasida ko mujalla wadda ake kira magazine. To kuma a cikin wannan ɗin ne aka rubuto ta kasida ta musamman da wani marubuci na Bature ya rubuta. Ya ce a iya binciken da ya bi kwararo da saƙo da duk wata nahiya ta duniya, kama daga ƙasashen Turai, kama daga Amurka.
Kama daga yankin Latin America, kama daga yankin Gabas ta Tsakiya, kama daga yankin Caribbean, kama daga yankin Africa, dukkan wasu tsibirai daban-daban, wanda shi wannan marubuci Foxton Peaks ya rubutu, na tuna sunan shi ba, a inda Peaks ɗin yake cewa a duk inda aka samu haɗarin mota a duniya, ko a inda mota take salwantar da rayukan mutane, ya ce Najeriya na ɗaya daga cikin waɗanda suka yi topping ɗin wannan list Wanda suke kan gaba.
wanda suke kan gaba.
Kuma ni Pix ban yi ja da abin da ya faɗa ba, duba da yadda nake ganin abubuwa da suke faruwa. Ni nakan yi mamaki idan na ga yadda ake wasan kura da mota, a nakan tambayi kaina in ce, to shin wai su mutane rayukan nan, rai da ake ba ɗan adam guda ɗaya, ko akwai wanda ake ba shi? Mota tana da spare a tight.
Ko shi ma mai ran yana da safaya?
Ko shi ma mai ran yana da spare. Na daɗe na to ko akwai ne, dama tambaya nake.
Ito ka san ita wannan tambayar, wanda ita fi ko shi ya kamata a yi wa, wanda i gamu da ajalinsa.
To kuma To amma to Ya za a yi mai?
shi ya kamata a yi wa. ya da safaya? Inda matsalar take shine shi ya tafin ya kuma tafi kenan.
Eh, kuma ba zai iya bada amsa ba. To idan kika duba za ki
Kaga tafiyar tasa shikenan, da rashin bada ansar tasa, da rashin dama a tambaye shi, ita ce ansar.
Ita ce. To idan kika duba, wato jiji, abin yakan bani mamaki. Nakan duba a hanyoyin nan. Ko kwanakin baya mun yi wata tafiya zuwa Kaduna inda muka je retreat na yan jaridu. Wato akwai yadda naga ana wato gudun wuce sa'a akan titin Kaduna zuwa Abuja ɗin nan. Wato in kika duba motocin haya na golf golf ɗin nan da wasu daga cikin private vehicles ake da su.
Malalan kwalta na ɗiban ɗiban direbobi.
malalan kwalta na Na ɗiban direbobi. Abin ki sai kiga idan mutum yana gudu kamar can aka yi haɗa da bangon ƙasar Sin ka dawo ka ba mu labari a ƙarshen bangon duniya mai ka gani, sai in yi ta mamaki, DJ.
Kuma ai ta sauri, kuma ai ta sauri, kuma aje ba.
ba Eh, kuma ba je ba. Kuma za ki ga idan aka zo aka yi mummunan hadari, abin da ke kira ghastly automobile accident akan titi, wato abin da zai baki mamaki, akwai lokacin da za ki ga ana ɗauko sassan mutum, za ka ɗauko ƙafa daban, za ka ɗauko kai daban, wani lokaci za ka ɗauko hannu daban. Abin wato ido ba zai so ya gani ba. Kuma abin da zai baki mamaki shi na sarar da ya kera motar, akwai motocin fa da malejin su wannan 'yan na'urar da take nuna gudun mutane, za ki ga cewa in ta kai wani jalli takan baka kashedin cewa daga yanzu lokacin da kake cikin wannan tukin komai zai iya faruwa, kana cikin hadari. Amma mutum sai ya rufe idanunsa, wai kawai shi burgarsa idan ya bar gida da zummar ya faɗa wasu daga cikin abokansa na tafi Abuja, wai shi kawai burgarsa shine in ya je Abuja ya kira waya, a wane kana ina? Ina Kano. Yanzu kana ina? A haba, ni tuni na daɗe a masauki na. Gani yake burgewa yake. Ƙarshe kuma ana karewa a masaukin ƙarshe irin wanda kika ce ba za a rayu a bada labari ba. Kuma za ki ga wato in kika je asibitoci, idan kika ga ɓangaren inda ake kira emergency, ɓangare ne na wanda suke fuskantar haɗura ko suka samu kansu a cikin haɗura, wanda ake ba su wato kulawa ta gaggawa. Wallahi idan kika gani yadda kika san mayanka kika je inda ake fiɗa dabbobi, haka za ki ga jikin ɗan adam. Abin ya baki, in ma baka da juriyar kallon irin wannan abin, idan ka ba zai iya gani ba. To amma in kika duba irin yadda ake gudun ya da kanan wani wani lokutan a hanyoyin mu, ko na hanyar Daura ko hanyar Katsina, lokuta da yawa nakan yi mamaki idan naga ana aran hannu. Mutum zai nuna maka ya maka fitila da rana Allah, wai ka saki ɓangaren da kake akan titi ka bashi, shi sauri yake. Daga lokacin da ka ki yadda ka bada haɗin kai, to anan ne ake taho mu gama din da in an gama din to ba ta yin kyau. To ya kamata gaskiyar magana mutane su gane ko da ba mutuwa ana gudun wahala.
To, ka san tambaya ta ta farko shine, da waɗannan abubuwan suka faru, rigakafin su ya kamata a mai da hankali a kai domin kaucewa faruwarsu, ko kuma maganin su za a sha yanzu tunda mai aukuwa ta riga ta auku?
No. Eh, ƙwarai kwa. Kwarai da gaske. Eh, a dama.
Wannan maganar ta haɗarin motar nan da ya faru, da girma gwamna ya isar da sanarwa ta jaje da kuma umarni kai tsaye na cewar a bawa waɗanda suka jikkata Taimakon gaggawa a asibiti kyauta.
Taimakon gaggawa.
Duk wannan abubuwa ne wanda haka ya kamata a yi, amma daga baya kenan.
Kwarai da gaske.
Misali, ita hukumar kare aukuwar haɗurra ta ƙasa da ta idar da sanarwar cewar bisa ga bincikenta abin da ta gano shine musabbabin Wannan haɗari da ya faru shine gudun wuce sa'a.
Kwarai da gaske.
To gudun wuce sa'a, ina hukumar take kafin abin ya faru?
Wato gaskiyar magana, idan za mu yi musu uzuri DJ, idan kika duba su jami'an hukumomin kare haɗura kan titi, na farko dai ga mu da muke bin hanyoyi muna ganin su a strategic locations, a gurare waɗanda ya kamata masu mahimmanci, a inda ya fi kyau su tsaya ɗin. To amma galibi wasu lokutan kuma suna patrol ɗin, suna bin titin, gaskiyar magana. To amma abin da yake faruwa, waɗansu daga cikin direbobin, haɗuran da suke faruwa da yawa akan samun nisanta daga gurin da su jami'an nan suke akan titi. Tunda kin san ba su da yawan da zaka ce ka gansu a ko'ina. Illa iyaka waɗanda aka yi stationan aka aji a gurin da suke tsaya, kuma duk direbobin nan sun san guri na al'ada na ka'ida wanda su ake wato kusan aje waɗannan jami'ai da suke kula da yadda ake magance haɗura. To amma abin da yake faruwa, akwai lokacin da su kansu ba za su san lokacin da ake wannan haɗarin ba.
Haka ne.
Sai dai an yi haɗarin akan neme su a lamba ta kiran waya, an yi haɗari a guri kaza, ana kiran su za ki ga sun kawo
Lambobin su na agajin gaggawa.
Lambobin su na agajin
Inda nake so mu je shine, misali a ƙasa kamar Najeriya wanda take da ƙididdiga na alƙalin bayanai yadda waɗannan haɗurra suke faruwa. Idan ban manta ba, akwai lokacin da a Najeriya nan fa, ba a wata ƙasa ba, aka yi lokacin da ita hukumar kiyaye afkuwar haɗurra ta ƙasa, bisa umarnin gwamnatin tarayya, aka ce an ƙirƙiro da wani tsari wanda zai sa a sa wata na'ura za ta dinga ƙayyadewa ababen hawa irin gudun da za su dinga yi a manyan tituna musamman. Ina wannan na'ura take? Me ake ciki game da wannan na'urar? Tana aiki? An sa wa direbobi? Idan an sa wa direbobi, me yake janyowa direbobin suke cin karensu babu babbaka irin haka? Wannan guda ɗaya ne kenan daga cikin watakila adadi mai yawa da ba a ruwaito su ba a kafafen yaɗa labarai.
To kin ga shi wannan abin, tambayan nan da kika galibi yanzu kamar mu a nan Kano muna da hukuma ta Road Safety wanda take da shugabanni, kuma Arewa Rediyo na iya cewa ba ta yin ƙasa a gwiwa. Akwai lokutan da take gayyato wasu daga cikin jami'an wanda ake tattauna da su ko a wannan fili na Binta Abdullahi Fulani ni na shaji.
Sosai. Gobe ne ma za a kasance tare da su.
Kwarai, akwai abokina Labaran wanda shine jami'in huɗa da jama'a na ita hukumar Road Safety ɗin nan. Wanda na sani wannan tambayar da kika yi mun tambaya ce wadda zan aje ta amala a gobe idan Binta Abdullahi Fulani ta zo program ɗin, na ƙara tuna mata kafin ta bayyana wannan tambayar da kika yi tana da muhimmanci ai wasu jami'an Road Safety da duk tambayoyin da suke da relation, suke da alaka da abubuwan da suke faruwa akan titi.
Ka san tambayar amfaninta shine a san irin waɗannan matakai da ake bujurowa da su. A ina suke aiki, a ina suka gaza.
Eh, a ina ya kamata ai.
Ita hukumar tana buƙatar al'umma ta karfafe ta ne wajen bin ka'idoji da cika ka'idoji da sharuɗa na saka ita wannan na'ura. Idan al'umma suna da tambayoyi game da alfanu ita wannan na'ura da yadda take aiki, shin hukumar me ya kamata ta yi ita kuma ta shige wa al'umma gaba wajen idan da saƙon mutanen ƙasa zuwa ga gwamnatin tarayya? A'a, wannan kiyasi da ake samu na ƙididdigar yawaita kuwa haɗurra a ciki da wajen ƙasar nan, gwamnati ke ce da jama'a ga abin da ya kamata ke. Akwai na'urori da zai ya kamata a iya sakawa a manyan tituna wanda za su dinga gani, za ta capture, za ta bayanin wace mota ce ta gudu gudun wuce sa'a.
Kamo. iri kaza. Eh, haka ne.
Shin nawa ce taratta? Kuma akwai oba oba, sai ka dinga ganin abubuwa na ci gaba a wasu ƙasashe.
Eh, amma mu nan
Sai ka rasa to mu nan su wa'ancan yan sama jannati ne ko a'a, yaya abin yake?
Wato abin da yake faruwa, kin san ni abin da nake mamaki a ƙasashe masu tasowa, su waɗancan ƙasashen duk da ake ba su ire-iren irin waɗannan dama da kuma kafa na'urori da suke Wato kama linzamin waɗanda ake gani ko za su yi gudun wuce sa'a. To galibi su kuma idan kika dubi irin waɗannan ƙasashen, da yawa al'umma su san yadda akan doka gaskiya ne.
Baba Bash, ɗazu mun yi wannan muhawarar.
Dawa.
Eh, bari mu je mu dawo.
The one you've imagined, planned in your head, and promised yourself you'd take? It's time to book it. With exclusive Qatar Airways deals available only on Wakanow, traveling has never been easier or more rewarding. From seamless booking to access to world-class routes and destinations across the globe, comfortable in-flight experience, we make getting there simple, comfortable, and stress-free. All that's left is for you to choose where next. Visit www.wakanow.com to book exclusive Qatar Airways deals today. Think travel, think Wakanow. Let's go.
To madalla, masu sauraro, barkamu da dawowa. Muhawarar da muka yi a bayan fage kafin shigowarka shine cewar irin waɗannan ƙa'idoji da muke ganin su suke burge ma a wasu ƙasashe ba abubuwa ne wanda za su gagare mu ba. Ba yin doka ce matsalar mu a Najeriya ba. Ba bujiro da abubuwa na dabaru ne da za a samu sauƙin rayuwa shine matsalar mu a Najeriya ba. Tsayawa kai da fata tun daga matakin tunanin ita kanta shawarar, biyar da ita wajen aikatawa, biyar da ita wajen ɗorawa, biyar da ita wajen ta ɗore har abin da hali yayi, ita ce matsalar mu. Misali, mu nan a Najeriya, idan ka ɗauka, ai ba ko da yaushe ne zaka ce kara zuba mutane suna shan abin da zai kawo musu da hankali ba.
Ba wannan ba.
Amma a ƙasashen Turai da muke ganin su ne makufinmu, su shan barasa ba wani kayan gabas ba ne a gurin.
A ƙwarai da gaske.
Kuma shan barasa tana ɗaya daga cikin abubuwan da suke sakawa mutane su karya doka su kuma ƙi yin ka'ida. Amma duk da haka zaka ga cewar akwai ragi da ake samu na auko waɗannan
Na raguwar wannan abu.
Na'urorin nan dai siyansa ake yi. Na'urorin nan dai mahukunta ne suka kallafa cewar a samar da su. Na'urorin nan dai hukum za ka tarar da ɗan sanda, gashi na ana kallo a talabijin, ɗan sanda yana gefen hanya ko wani jami'in road safety nasu na can yana gefen hanya.
Ba zai ma magana. Ba zai maka magana.
Wucewar motar gifta ta kawai zai gani ɗip haka. Na'ura za ta yi ɗiɗiɗiɗiɗi a kan a jikin motarsa, saboda mai kyamarar da take jikin motarsa ta ɗauki bayanin cewar wata mota ta gifta.
Mai lamba kaza, mai wane ne, ƙwarai da gaske.
Ta ɗauki bayanin ta Shi kansa mai motar sai dai kawai iji kike an ci shi tara.
Eh, ƙwarai, kuma ya je ya biya.
Kuma ya tafi kotu ya je ya biya.
Kwarai, ba sai ya dawo gurin su ba.
Mu nan ba a cin mu tara.
Wato gaskiyar magana, idan abubuwan da suke faruwa, idan kika ga magana cin taron nan, nan din ma ana cin mutane tara, saboda ko akan titunan mu yanzu idan kika duba a cikin gari, za ki ga jami'an road safety suna tsaye da mutane. Inda za ki san shi dan Najeriya ya riga ya gina akan ilimin kau dabaran kin cika haƙoƙi da dokoki suka tanada. In an zo yanzu misali, idan kika duba jami'an road safety na kare haɗura akan hanya, za ki ga an waye gari da mai mota ya zo ya gansa akan titi, ƙoƙari yake ya bi ta barauniyar hanya tsakiyar titin ya kauce. Idan aka tsaye da na gabansa, shi kuma sai ki ga ya kurɗa sif sif sif, ƙoƙarin da yake wai shi ya kauce wa doka. In kuma kana da gaskiya, ai ita doka ba ta kama ka idan baka yi laifi ba. Sai ka tsaya ka illa iyaka, wane ina driving license ɗinka gashi, wane ina takardun motar ka gashi, wane ina duk abubuwan da ya kamata gashi. Wallahi ba yadda da road safety zai yi da kai, kawai ca zai wuce a gaban maki irin wannan abu.
Yanzu idan da akwai ka'ida, idan da akwai doka da oda, doka mai sunan doka, oda mai sunan oda, wadda kowa za a karfafe shi ya bi, ba a kallafa masa yayi ba, a karfafe shi yayi, ai da duk za a zauna lafiya. Me yasa ake samun cin karo da su waɗannan jami'ai?
To amma su
Su ma saka su a cikin haɗari ne.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ya cewar kullum mutane an bar su cin karensu babu babbaka suke yi.
Yanzu ko jiya, ko jiya.
Complacency din guda biyu ne. Rashin bin ka'idojin guda a ɓangarori guda biyu ne, da su al'umma da ita kuma gwamnati. Kowa baya yin abin da ya dace. Kuma kullum samun kanmu muke a cikin.
Yanzu kin ga jiya wani episode da na gani akan titin Katsina Road, na fito daga gida, akwai road safety, akwai wani mai mota da ya taho, zungureriyar mota ta alfarma, Ya sa irin glass ɗin nan, an sa mata glass tinted, na bayan shi suka yi ƙoƙarin su tsaida shi, amma mutumin nan sai da ya kusa da su kawai sai ya ƙara taka mota.
Taka mota.
Wanda babu yanda za su yi, ba su da alternative, dole ne su kauce su bashi wuce.
Yanzu idan da akwai tsari na da aka ci gaba a duniya da na'urori wanda za su taimaka wa hukumar, jami'i yana daga gefe, na'ura za ta ɗauki bayanai, sai mutum ya shantake bayan ya aikata laifi, kawai haka siddan sai iji daga cikin asusunsa na banki an zari kuɗin tara.
Da ana haka Ba zai ƙara ba.
Zai ƙara?
Kuma wato ni abin da yake bani mamaki game da a inda kullum nakan yi wa wato nakan yi nuna alamar tambaya akan conduct, ɗabi'un mutanen mu na rashin bin dokar kanta. Yanzu ko a nan akwai lokacin da zaki ga wannan danja fitila da take ba da hannu, idan ta tsaye da mutum sai ce shi bai da ta tsaye da shi ba, ya ce zai wuce. Kai kuma da ta baka hannu, idan ka dage akan bakanka cewa ai kai aka ba hannu, kana da wannan right, to a lokacin za a yi abin da ba a so. Ni an tsaye da ni, kuma ka'ida ta tsaye da ni, amma ban yadda an tsaye da ni ba. Kai an baka hannu, ka yi tinƙaho da cewa hannunka ne. Ni da na yadda ba a tsaye da ni ba, da kai da hannunka ne, ban ga yadda za a yi ba za mu haɗu ba.
Baba Bash.
Kuma bari in gaya miki wani abu, shi ɗan Najeriya a'a.
A Najeriya ba a shirya tafiya yadda ya kamata.
Yo, ai ni abin da nake
Ba a shirya tafiya yadda ya kamata ba.
Ai ban kai aya ba.
To, A'a, kai baba.
ai magana ake. Eh, numfasa in kai aya mana.
Kai baba.
Waɗannan na'urorin da kike ji ana magana su, ai dama kamata yi su road safety ai ba su za a yi ya kasance cewa jami'an nan an wadata. A to mu yanzu ba ta aka za a riƙa bin gidajen mutane waɗanda suke amfani da wutar lantarki a sa musu na'ura da za ta riƙa reading ɗin mitar su domin a guje wa crazy bills da ake samu na NEPA. To ai kin ga sai an samar da abin ya wadata. Su ma kuma dole ne hukumomin daga cikin sama su za su wadatar da su da irin waɗannan na'urar da za a kakkafa a muhimman gurare akan titi. Wannan ce za ta ba su dama. Ko mu jami'an mu in suka je ƙasashen waje sha'awar tsarin suke. To ai da kike magana cewa ma za ka samu jami'in tsaro ya koma gefe, shi ba ruwan shi, in ka karya doka ba za ka iya gujewa doka ba.
Itaka.
Yanzu a nan makotanmu a jamhuriyar Nijar kaɗai ki tambaya, za ki ga ma'aikaci gendarmes nan da ake cewa jandarmomi, za su samu inuwa, su samu ɗan kambet ɗin nan su kwanta. Idan ka zo inda ake da road block ɗin nan, kai za ka kashe motarka, kai za ka tsallaka ka je ka samu iko suna zaune.
Sun siya wa kansu mutunci.
Sun siya kansu mutunci.
Eh, in kuma baka je ba dama Kai ma ka san sauran.
kai ma ka sani. Eh, ƙwarai da gaske. Sanda kuma mu ɗin nan abubuwa ne yanzu sai kiga cewa yanzu nan da an janye yan karota ɗin nan akan titin, ɗauki misalin wannan titin na State Road da ake magana, yanzu a ci cikin awa ɗaya a janye yan karota, ki je titin ki gani, idan an ƙyale mutane da tarbiyyar dokar kansu, wallahi in kika gani da wanda kike tsammanin zai karye doka da wanda ba ke tsammanin zai bi dokar, wato sai kiga abin babu daɗi ta ci barkatai da dan karota kaɗai kake tsoro
Tun farko ma yanzu sai sai kai tunanin yanzu me ma zai sa a ce dan karota jami'i mai enforcing ɗin doka, a ce an saka shi ya riƙe wani makami, wata gora ko wani sanda ko wani abu.
ko sanda
Ai an saka shi ne a cikin haɗari.
Eh, ƙwarai da
Tunda yanzu kai a matsayinka na wanda kake tunanin zaka aikata laifi, zaka bari jami'in karota haka kawai saddaye maka ƙeya ko kwaɗe maka abin hawa?
Eh, haka.
Ai ko a kai ne ko a shi.
Eh, kuma sandan
Kaga kenan da gangan an saka shi rayuwar shi jami'in a cikin haɗari. Mutum nawa ne yanzu, jami'ai nawa ne daga cikin ma'aikatan karota ɗin ko road safety suka gamu da ajalinsu sakamakon rashin irin waɗannan dabarun wanda za su taimaka wa aikinsu, su taimaka wa 'yan ƙasa?
Eh, to banda haka din kuma akwai wani observation da bai kamata mu manta ba. A cikin 'yan karotan kansu akwai lokuta da yawa da zaki ga mutum ya tsaye da mota, misali in bata tsaya ba, idan yana dab da wannan mota kawai sai akwai wanda na sha ganin suna ɗafewa, su dafe mota, direba yana gudu kana jiki Allah kaɗai. Wani gurin akwai irin jijjigar da aka za a watsar da kai a cikin kwata. Nawa suka fuskanci irin wannan haɗarin? Kaga mutum ya bi mota a guje, ya riƙe ta, ya makale a murfin ƙofar ta. Wani irin tunani ne wannan? Ai idan ka biyo mutum ko biyowa kai idan ya gudu, dan kai ma ka tabbatar da safety ɗin rayuwar ka bai kamata ka bi shi ba.
Gaskiya.
Yanzu akwai lokacin da wasu Road safety a hanyar Rimaye, idan kin taɓa zuwa Katsina da kin je gidan mutum ɗaya, akwai hanya da ta bi hanyar Rimaye Jikamshi nan. Akwai lokacin da aka biyo Road safety suka biyo wani mai mota yake tsaya.
Da aka bi shi aka suka zuba a guje.
Dan Allah, da na'ura da ba an sauƙaƙa musu ba.
Kin san ƙarshe mutanen da ya kashe akan hanya garin guje road safety suna da yawa. Kuma da aka ga an shige waɗannan mutanen, su kuma suka yi sauri suka ɗauki motar suka juya suka tafi a guje. Kin ga ta kowane hannu idan
Yanzu kaga abu guda biyu ne. Akwai damalmalewa al'amari a rashin yin abin da ya kamata. Akwai kuma tafka asara a rashin yin abin da ya kamata.
Eh, ƙwarai da gaske.
Akwai kyautata tsari a turba ta yin abin da ya dace. Akwai kuma alkinta